Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Munafuka algunguma? Fitar min daga gidan mijina.
Dan Allah ki haƙuri, ƙauyanci ne da kidahumanci da shashanci da baƙin kishin da yake damunta.
Baka ga ba abun fa da suka yi ba ba. Ya dariya suka yi suna yin raha. Murmushin da na ga yana mata fa ya daɗe bai yi ba a gidan. A wani miƙa mata hannu yake kama wata Indiya.
Baiwa Allah nan ta karkarewa ta ware kwanji iya ƙarfinta don rashin imani, ta samu ta rinka narkar zubi tana ɗuma mata dundu. Wai tana zargin ta wai za ta ƙwace ni. Ka ji kai sai ka ce kayan wanki.
Ai Umma, yanzu mutum duk gaskiyar ka, in dai har ka haɗu jami'an tsaro ba ta gari, to sai da Allah ya kai.
Ɗan da na haifa a cikina ya samu hawan jini ba. Yaron da ake zargin sa da ya sace budurwa?
Tarbiyyar Badar ya kamata a ce kowa ya shiga cikin wannan tarbiyyar tasa da 'yan uwa da abokan arziki.
Ban yi nadama ba kasancewar babu wani abu da zuciyata take gani.
Sai kai subhanallahi. Aka yi ta muna tsila yau.
Wannan gari naku yana da sa ido sosai. Tunda muka zo garin nan nake ji a jikina kamar ana bin diddigi na. Wani dillali zaka haɗa mu da shi ya samu mana gida bayan malam malami da kama ya awon igiya? Ka yi tunanin wanda zai samu mana gida, ko nawa ne za mu biya.
Daɗin Kowa.
Dan tsabar bakin ciki dan sukarin nan ma. Kandala, kande. Zo mu fita mu je mu gwada ta mu sa'ar. Mu ga abin da Allah zai yi.
Ba kandan bace malam, ne ce.
To, shine kika sadado kika zauna. Ko?
Malam, wai yanzu fita baran nan wajibi ya zama ne? Kana ji fa malam yanda ake ta gwadon magana kaman nan. Malam kafa kilu ya je ya jabo.
Ladingo. Ba kame ba. Ko ɗaurin huhun goro za a yi mun ba wanda ya sai hana ni fita bara, bari in ga miki wannan magana. Kin gane ko? Magana kame kuma ni a wuri na aiko burus ko oho, wai angulu ta taka shuni. Bari ga miki wannan. Kin gane ko? Kuma lawai a banza wai kamar anya kushi kakkausa. Ni ba abin da ya shafe ni da wannan kame.
Ai shikenan. Dama ni ba abin da ya kawo ni ba kenan.
To da na ji faɗi me ke tafe da ke?
Abin da ya kawo ni shine malam maganar Alawiya.
To, Nazirun ya ga dama ya sako ta ta fito? Ye, nan wurin, nan wurin. Ne ta fama yi ma Alhaji Nuhu, mutum mai mutunci mai kima, irin Alhaji Nuhu nan ne ta masa musu. Ashe da gaskiyarsa wallahi. Wannan ja'irin yaro dan bantan uba, ya sako ta ko?
Malam, gaskiya ku daina ɗauka alhakin Naziru.
To a ɗauki alhakin wa?
Ba Naziru ba ne ya ɓoye Alawiya. Dama da na ga abin yana nema ya zafi malam. Kawai shine na tattara Alawiya kayanta, na ce ta tafi can ɗan dirin wurin ƙanwata. Ta je ta zauna ta huta zuwa kwana 2 kafin komai ya lafa. In ya so sai ta dawo malam.
Da rashin imani irin naki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa salamu kitabi. Wannan kin jawo min bala'i. Wannan bawan Allah kin san an dan ɗauki alhakinsa, an dan ɗauka kaɗan.
Ka yi haƙuri malam. Wallahi ba wai wani abu ba ne malam. Kawai gani ne kaga idan yarinyar nan yanda zuciyarta ta tafaso a lokacin nan, ɓacin rai zai iya sa ta ta komai. Kaga ta je ta shiga wani mummunan hali. Shi yasa kawai na yanke wannan shawara. Amma dan Allah Allah baka haƙuri, ka yi haƙuri.
Wato hankalin Alawiya ya kwanta, hankalin ubanta ya tashi, ko?
In zai in kama da wata cutar in zo in mutu saboda tsabar bakin ciki. To bari in ga miki. Kin san Allah, auren Alawiya da Alhaji Nuhu ba ga wanda ya sai hana ba, bakin ciki ki muguwa mai bakin ciki da yarta.
Ni malam wallahi ba haka nake nufi ba. Ba zan yi abin nan malam dan in cutar da kai ba, ka yi haƙuri.
Rufe min baki, ba zan yi haƙurin ba. Allah ba zan yi haƙurin ba. Wannan cutarwa yau kuma yau yaushe. To Allah baki isa ba, Allah ƙari ki ta sha ƙarya. A sai in zartar da hukunci, a shi ke ke kuma sai ki zo ki musanya min ko? Ke ga ki za ki zo ki hana yarki aure, za ta aure gidan arziki. Ki zo kina faman bakin ciki, wala ban taɓa ga uwa tana ma yarta bakin ciki ba sai ke. Sai ke uwar gida.
Haba malam. Ya zan wa yarinya baƙin ciki in hana ta aure? Ni dai dama kawai na gaya maka kawai ni na yanke wannan hukunci ne saboda samun mafita. In ga yarinyar nan ta samu nutsuwa. Ka gani? Shi yasa kawai ne na yanke, amma wallahi ban yi dan wai in raini a gare ka ba. Ka yi haƙuri.
Allahu akbar. Ba za a yi haƙurin ba. Na ga miki ba za a yi haƙurin ba, kuma wallahi bari in ga miki ga wasiya ina baki. Ina fata kina ji na. Ko bayan raina, ko bayan raina, Alhaji Nuhu shine mijin Alawiya. Eh.
Allah baka haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba, na ga miki ba zan haƙurin ba. Ye, sai an magana, ke kalala mutum da zaƙin baki wai kai haƙuri kai haƙuri. Wallahi ki kiyaye ni, wallahi ki kiyaye ni. Allah. Eh, kuma wallahi ga wasiya nan. Ko bayan raina, ko bayan raina. Alhaji Nuhu tsohon kansala shine mijin Alawiya. Yawa, ki ji da kyau, ki ji da kyau.
Baba, Alawiya fa ba san mutumin nan take ba fa. Kuma eh na ji fa inna tana baka haƙuri baba.
Kai shegen sama. Yaushe aka shigo gidan kuma ko sallama babu? Ye?
Yanzu yanzu nan na shigo, kawai na ji kuna magana ne.
Aminu. A hirɗinka, wallahi a hirɗinka, a hirɗinka muna magana da gyatumarka. Ka zo kana tsoma mana baki. Ka ji na gaya ma ko? Sana, wallahi ka kiyaye ni. Lado laifinki ne wallahi. Duk kin bata ƴaƴan nan wallahi. Musu suke min wallahi. Kandala, za mu fita. Wannan mata, wannan mata.
Hai, wai me ya samu da yau network gaba ɗaya babu network haka? Mutum yana son yayi waya gaba ɗaya network yana ta fara problem. Gaskiya da alama yau network ba kyau.
Yallaɓai, yanzu babu yanda za a kan kes ɗin mutumin nan domin mahaifiyarsa tana cikin tashin hankali sosai ƙwarai da gaske.
Kana ji na? Wannan case wani kana gani bamba case ne. Kuma DPO ya ce mu ture shi a court saboda ya fi ƙarfin mu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Idan mahaifiyarsa tana cikin wani hali, ka san irin yanayin halin da ya jefa ita amaryar da ya haura gidanta da zuri'arta, ka san halin da ya jefa su da ya haura gidanta ya kwashe kayan laifin da aka yi mata karkatakaf ga baki ɗaya, ka san irin halin da ya jefa ta? Wannan ba hujja ba ne, wannan ba magana bace. Kawai zai magana gaskiya, magana gaskiya.
Yallaɓai, yanzu babu yanda za a taimaka a fito mana da shi domin ya je gida ya ganta.
Ku tafi ku nema lawyer. Shi zai iya barinsa.
Ranka ya daɗe. Ba ƙarar waya nake ji a cikin teburinka ba?
Kai. Wannan shege yaro ba. Kai.
Oh, that boy what is here?
Yes.
Na yin gate ba? Okay. Yaron nan Nazir ko? Wanda aka kulle shi ake wa waya. Sannu fa. Wannan ba Nazir ba ne.
Dan Allah wa yake magana?
Ni ne Sergeant Achumugu daga Daɗin Kowa Police Station.
Police station. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ina mai wayan fa?
Yana da case ne a nan police station, yana hannunmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan. An zo an jawo kyaure.
Sai Allah sai kin balle kyauren nan wata rana, ki riƙa jan kyauren nan a hankali da Allah. Ye? Haba. A zo a ce kyaure ne, kyaure. Kandala. Da Allah na dan so in yi yar mantuwa. Da Allah je ki wajen gyatu maki, kin gane ko? Ki ta duba maki akwai goro na a kulle a ƙarƙashin matashin kai, maza ki hanzarta. Eh. Allah sauke. Alhamdulillah. La hawla kaki.
Salamu alaikum Malam Kabiru.
Ah, wa alaikum salam. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ah, wa ke sallama ban ɗau murya ba.
Bello direba ne.
Ah, ikon Allah. Direba dangin kura. Ya aka ji da jama'a?
Lafiya ƙalau.
In ce dai lafiya na ganka da duku-duku haka.
Eh to, lafiyar kenan game da yaro na ne.
Yaronka to. In dai sako ka bashi ya kawo, to ni dai ban gani ba, ban ji ba. Sai dai kuma babu mamaki, ka san yaran zamani da sauran mantuwa, ba mamaki anya bai biya gidan ba su kuturu ya mika masa ba, in ku haka wala bai kyauta min ba, wallahi wallahi bai kyauta min ba.
Ba sako ba ne.
To.
Game da yaron da kasa 'yan sanda suka kulle shi.
Oh, ka ce Naziru wanda ya sace alawiya. Ko? Ikon Allah. To ai kai kuskuren hanya.
Ana baba.
Yauwa sannu.
Ina gora. Yana ina. Anya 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 ina jin ma Allah ta kwance ta dan ɗibi goron nan, ta dan ɗiba.
Yauwa sannu.
Malam Bello. Kana ji na ko? Bari ka ji. Tsohon kansilan nan Alhaji Nuhu wanda zan aura masa alawiya. Karimin mutumin nan ai sai kama shi aka kai shi amintaccen hannu aka haɗa shi da 'yan doka suka ɗame shi a can. Eh, ai ba ni ba ne.
Ya kamata ka kawo ƙararsa gurina. Ni in ɗau mataki a kansa. Idan hakan bai tasiri ba, sai kai shi duk inda ga dama. Ma gaskiya ban ji daɗi ba.
Kai ma kenan. Allah, kai ma kenan. Da yake kai ka san da na kaɗan na kai ke. Yana ta amintaccen hannu. Dan duk wanda aka dan shi a hannun 'yan doka, ai an kai shi amintaccen hannu, to ne za ka musan da tawa yar take ba. Ko kuwa?
In ba shi ya sace ta ba, kana ganin duk irin halin da ya shiga a gurin 'yan sanda, ba ku da haƙƙi?
Haƙƙi fa ka ce. Wani rairin zunubi ne wannan. Ana cikin malaman daɗin kuwa kullum ina jin suna faɗa. Suna cewa wala taziru waziratun wizra ukura wa Allah lil insani illa ma sa'a. Ko kuwa ma'ana laifin wata rai ai ba ta shafa rai, duk abin da mutum ya aikata alƙur'ani sai ya gani a ma'auninsa. Shi ma ana sa ma'aunin ya gani.
Ɗanta ne, wato gurin nan naka ya fita nesa ba kusa ba.
Wa zai haɗa?
Shi ne in ka zo ka sha shayi hankalinka a kwance za ka sha ka tafi.
Kwarai kuwa.
Ɗantani yana kana kwalliya ne.
Baka san muna shirye-shiryen bikin bozi ba?
Salamu da alaikum.
Amu alaikum salam. Dan gwari.
Dan jeni barka dai.
Barka dai dan gwari.
Na je can coban gurin ka ce na ga agin fa daidai titi ya biyo tuguri.
Wallahi.
Allah jirji jenu.
Sannu zauna ga waje nan.
Jenu. Barka dai.
Shayin za a zubo ba?
Jenun ku dai. Barka.
A zubo ma shayin ne?
Eh, jaka ba ni biredin ₦100 da ruwan benza na ₦10.
Dan gwari ka sha da madara mana.
Ka je ca ba ma ce madara mana.
Kai yanzu wannan ruwan banza muke sha kenan.
Ruwan benja mana. Ba ka gani ya beki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka
Ala ina mai shayin nan ne?
Gani. Barkanku da zuwa.
Yawwa.
Shayi za a baku?
A'a, masu karɓar kuɗin haraji ne daga ƙaramar hukuma.
Ban fuskance ku ba malam.
Eh.
Haraji.
Eh. Ba shi takardar nan. Za ka je ka biya naira, za ka ba mu ₦1,000.
1,000 malam?
Eh.
Haba malam. Yaushe na tare a wajen nan? Za a zo a ce min ₦1,000.
Je ca ne bai kamata dente ni a biya ko cici ba.
Kai ko malam mai ruwanka.
Ina an ben kocho.
Haraji wajibi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. Ka karɓi wannan takardar ka aje masa. Gobe za mu zo mu karɓi ₦1,000.
Ai mai wajen, ai wanda ake ba kuɗin shago shi ya kamata ya zo ya ba da kuɗin haraji ko?
Antani, anya wannan ba macuta ba ne ba kuwa?
Wai daman wajen nan haka yake? Yaushe na tare a wajen nan har an fara zuwa ana cewa.
Je ca ne ni ma abin da ana gani wallahi.
Da wannan, da wannan, da wannan. To.
Salamu alaikum.
Amin sanninki da zuwa.
Sannu.
Yawwa.
Gurinka na zo.
Masara ne?
Ni ce wacce muka yi waya ɗazu da wayan Nazir.
To eh, ni na ansa wayar ma, ni na ansa wayar.
Shut up! Go and sit. Move!
Eh, dama na zo ne akan ku bani belinsa.
Listen, kana ji na? Ka ji a same shi.
Hajiya, maganar Naziru. Malam Nuhu ne ya kawo ƙararsa aka kamo shi. Na farko kenan. Na biyu, yaron nan ana zargin sa ne da ya sace wata yarinya mai suna Alawiya, ya je ya ɓoye ta. An iya bakin yi, mu kanmu a matsayinmu na hukumar tsaro mun iya tuhuma akan wannan yaron ya faɗi inda ma ya ɓoye ta, mu je mu ɗauko ta yaƙi. To kin ga ko ba yanda za a yi, wannan babban kes ne, ba yanda za a yi a saki yaron nan haka kawai. Yanzu mazancin nake kin ga wannan fayil ɗin, ƙoƙari nake in gama cike takaddunsa a tura shi kotu, domin ba wani abin da za a yi masa da ya wuce haka tun da ya ki faɗa gaskiya. Wannan shine gaskiya al'amari. Ban ji za a iya baki belinsa.
Shi Nazir ɗin ne da kansa ya sace Alawiya?
Ƙwarai kuwa, shi Nazir ɗin.
To ai ni da bakina da bakin mama Alawiya take faɗa mini saboda mahaifinta zai mata auren dole shine ta tura ta ƙauye. Wannan maganar da nake gaya maka haka take.
To ko wannan kuke ganin kamar haka ne, amma mu a matsayin mu na jami'an tsaro dole sai mun yi bincike, mun tabbatar da gaskiya al'amari, sannan za mu tabbatar waye mai gaskiya. In yaro ne da gaskiya ba laifi ba ne, za mu iya ba da shi beli. Ai ba mu mai amfanin zaman sa nan wajen. Wannan shine kawai, Hajiya.
To shikenan, babu damuwa. DCO yana nan?
DCO ai kina shigowa baki ma ai na tsammani kun yi kiliya da shi. Kina shigowa yana fita.
DPO fa?
DPO wajen awa sa ɗaya yanzu da fita, ina kuma na san ba zai dawo ba sai nan da wajen magariba. Hajiya, kawai ki haƙuri, Nazir ban ji za a iya da sakin sa.
Abin da nake so da kai, kulelan kulelan ka, ka ja ma ɗanka kunne. Ka ja masa kunne. Malam Bello, ka gane ko? Daga yau babu wannan ɗan naka takadiri. Wannan akwai takadirin ɗa, wannan akwai takadiri ɗan wofi. Allah, ba shi ba Alawiya. Hawainiyarsa ta kiyaye ramar Alawiya, ka ji na gaya maka. Allah, in ba haka nan ba kuwa, wayyo Allah.
Haka ne. Dama an ce ɗan kuka shi yake jawo uwarsa jifa. Wai yau gashi Naziru shi ya jawo mun ake gaya mun wannan magana.
Baba, wai inna ta ce Anta Alawiya.
Rufe mun baki, yar bantan uba kin in make ki. Kafira manya na magana, kina sanya musu baki. Wannan akwai yar wofi wallahi.
Shikenan.
Ka dai ji na gaya ma, kina ina kandala, kina ina? Kama ni mu koma gida.
Shikenan, sai an jima.
Mu jima da yawa. Wallahi manya suna magana kina sa, wallahi sai na raɗe ki. Kin ba kwalan uba. A shikenan, na zo ina magana sai kin kunyata ni a gaban sa ko? Ye? Wallahi ki kiyaye ni kandala, wallahi ki kiyaye ni.
Duk bayanin ka na ji shi, kuma muna nan muna bincike irin da abin da ake ciki, in ka dawo za mu ma bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akan muka lawo, barka da zuwa.
An kai daɗe.
Barka da zuwa.
An kai daɗe.
Barka da zuwa.
Barka dai.
An zo lafiya?
Lafiya lau, ranka daɗe.
Ya ƙoƙari?
Ya iyali, ya jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya sanyin nan kuma?
Masha Allah.
To Allah ya taimake mu.
Ama ama.
Allah ya taimaka mana.
Ama ama.
Malam, barka da yamma.
Ina gajiya?
An wuni lafiya.
Ya gida malam?
Lafiya lau aiki.
Madalla. Yawa. Asabe ni wajen ka na zo.
To.
Akan wata magana nake so mu tattauna.
To me ke faruwa?
To, yalla bai, ni zan koma.
To.
Domin ina da wani
To madalla. Sauka lafiya. Allah kiyaye. Sai ka zo. Yawwa.
Bakon nan da na sauka Allah ya masa tashi.
Masha Allah. Alhamdulillah. Komai yayi.
Sai dai kuma yallaɓai.
Eh.
Akwai wata a ƙasa.
Wata a ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
To wani abu ne ya faru?
Wato yallaɓai, da na shiga masaukin da na sauke shi. Kawai sai na ga ya kwashe kayansa kaf.
To.
Ya tashi.
Eh.
Sai wasiƙa da ya bar min.
Na'am.
Yallaɓai.
Na'am.
Da kuma wannan yallaɓai.
To. Ikon Allah.
Fure! Fure na!
Na'am, gani nan.
Haba.
Ni wannan jinya taka ko takura. Me kuma yanzu?
Kamun ruwa.
Ruwa. Ga hinan guntun cikin kofin da na kawo maka ɗazun.
To ba ni koko.
Koko. Yanzu yanzu na fi kafin na shiga cikin ɗaki fa da ka hanya kokon nan fatas fa.
Yi min farau-farau to da shi.
Ni fa wannan kini bibin naka alkur'an ya ihe ni. A'a, ina wa'inda kake ta wannan goge-gogen kauhin saboda su. Ita wannan zubin ba ta zo ta yi jinyar taka ba?
Au, haka kika ce? Ke fa ɗan banzan kishi ne da ke.
A'a. To ya za a yi mace ba ta kihin mijinta ba?
To shikenan, tun da haka kika ce, idan ba za ki iya kula da ni ba, sai in sa a buga min waya ɗan ɓaure. Baba mai kalwa ta zo ya ta kula da ni, ita ai ba ta ji kamar ɗanta ba ko?
A'a, alkur'an ba za a kira babu mai kalwa ba. Me kuma aka yi kenan? An haɗa maka.
Oh, to. Oh.
Gashi, karɓa ka sha.
Wai yallaɓai, wai waye beli na ne da Allah?
Ni za ka tambaya, ka tambayi oga mana.
Yallaɓai, babana ya zo ne? Waye beli na? Ku gaya mun mana.
Me na ka da Allah? Ku tafi mana.
To shi ke.
Kai Nazir, zo ka ɗau waɗannan kayan naka. An kawo su daga kan kanta. Ga aurorenka nan, ga zobenka nan, ga kuma rigarka nan. Wannan agogonka ne. Ga wayarka, kar ka ce mun riƙe maka.
Yallaɓai, akwai takalmi na.
Na fi ka sani, ba sai ka gaya mun ba, ko dai za ka gaya wa cewa ka gashi nan. Zubi ce ta belinka. Na ce zubi ce ta belinka, ka kama gabanka.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Bana ganin ka.
Muna gefe ɗaya.
Na zo neman Malam Rabe ne.
Malam Rabe ai ya tafi.
Eh?
Wallahi ko Malam Hassan tashi kawai ya samu wasiƙarsa ya tafi. Ba kuma wanda ya san inda ya je.
Lafiya dai?
To, lafiyar kenan.
Kai, amma ka san me? Ina da tsananin buƙatar ganin sa fa.
Yanzu kam ai to kawai dai wa sani ne. Ba wanda ya san inda ya je. Ga haƙuri kawai za a yi.
Lafiya na ganku ana a tsaitsaye haka?
Dama akramakallahu, Aminu ne ya zo zai ga Malam Rabe.
Aminu, lafiya kake neman Malam Rabe?
Wallahi malam, lafiya lau, kawai ina ɗan zo ne mu ɗan gaisa ne shi yasa.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Malam, Ya na ganka nan?
Malam, na gajiya. Ai yau ina buƙatar keɓe ne. Ba na son hayaniya da yawa.
Eh, gaskiya ne. Abun ne sai a hankali. Ka san jiki da jini sai a hankali.
Gaskiya. Gaskiya. Alhamdulillah.
Malam, wato matsalar su badan ta sa na lura fa da wasu abubuwa waɗanda mun ɗan kau da kai daga kansu.
To.
Kuma ya kamata ina ga a ɗau mataki.
To, kamar me ka gano?
Akan ɗalibai mata.
To.
Na ga kamar suna yawan yin ƙunshi kuma suna zuwa da wasu kaya da ba su dace ba. Dan akwai wata yarinya da na ga ta sa wani wando bai kamata ba wannan. Ya kamata lallai mu san matakin da za a ɗauka.
Ah, kaga wannan malam, gaskiya dole ne mu ɗau mataki akan 'ya'ya matan nan.
Gaskiya ya
Don ba za a ƙyale su su riƙe su ma abin da suka ga dama ba.
Ya kamata.
Eh, haka ne. Eh, gaskiya.
Eh, to kuma gashi ina da buƙatar zan ɗan fita da Allah.
To.
Za a yi.
Ah, to.
Da Allah shine nake son ko za a ɗan riƙe min aji dan zan makara ban dawo ba.
To malam, ba sai ka bani ɗan abin da zan yi bita na abin da za ka koya musu ba. Abin da zan koya na abin da zan koya musu mana.
To yanzu sai na ba da bita. Ai malam za a iya. A dai abin nan shikenan.
Ku kuma fa?
Malam, ga mun zo.
Yawwa, sannu kun zo ko?
To ga iyalan Malam Habu.
Sannun ku malam.
To sannu. Yawwa to. Na ga kaman to shikenan dai sai na dawo din da yadda za a yi da Allah.
To shikenan. Shikenan. Ba wani abu, ba matsala.
Amma waccan magana ya kamata dai mu san.
Eh, za mu zauna.
To ba komai insha Allah.
Eh, za mu zauna.
To madalla. To madalla.
Allah da za a riƙe insha Allah, za a ƙoƙarta.
To madalla. Madalla. To madalla. To madalla. Madalla.
To, sannun ku. A ina gajiya. Aminu Kabiru nake tambaya, na ga kwana biyu baya zuwa makaranta. Me ke faruwa ne?
Wallahi malam, mu kanmu ba ma ganin shi kwata-kwata, mu ma kanmu sai jifa-jifa muke ganin shi.
A garin yaya?
Eh wallahi malam, kwana biyun nan ba mu gane masa ba. Sai jan kanshi yake gefe, mu kuma ba mu san ko me yake faruwa ba.
To lalle lalle duk inda yake ku nemo min shi, ku ce lalle lalle ina son ganin sa.
An gama malam, da an tashi za mu zabaro shi.
Me?
Za mu nemo shi.
A za ku zabaro shi din dai. To shikenan dai. Lalle lalle duk inda yake ku je ku nemo min shi, ku ce lalle ina neman sa. Eh. To madalla. Sai an jima. To masha Allah. A nemo min shi.
Duk abin da kake so ka koya na daga ilimi, kama daga Alƙur'ani, hadisi da fiƙihu, insha Allah zan iya koya maka.
Ha, to malam babu wani abu. Allah yadda.
Ga abokinka nan, ba irin nasihar da ban masa ba akan ya daina sakankancewa da mutanen da bai san asalinsu ba, bai kuma san tushensu ba. Don haka kai ma ina maka nasiha, ka bar sakankancewa da mutanen da baka san asalinsu ba, ba kuma ka san tushensu ba. To wannan ita ce nasiha da nake so in maka. Don haka ku tashi ku tafi.
Ok to malam, babu wani abu.
Ab, Kamal.
Akan kallon.
Ka je ka nemo mai ruwa ya kawo min gida. Kuma ka wuce ka karɓo niƙa.
Kai, waye nan?
Baba ka da rana. Launi baba.
To baya nan. Balle ku tafi gurin kaɗa kaɗan naku.
Dama na zo ne ko da saƙon da za ka yi wa Nazir.
Babu wani saƙo za ka kai masa. Ko da na gaisuwa ne ba na jajantawa. Ta cika bango. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Allah shi kuma zai ɗauko wata bakan leda, akwai takardu a ciki. To sai na dawo.
Malam. Magana yaron nan ka ƙi ce komi.
Magana yaron nan kuma? Bayan magana da na gaya miki mun yi da Malam Kabiru Makaho? Eh? Ya riga ya mun bayani. Ya ba da yarinyar nan. Ana neman aure kan aure ne?
Malam, na ji ka shiru ne sai
Don Allah ya mun shiru.
Ka yi haƙuri.
Kar ki ƙara mun magana yaron nan. Ai duniya ma makaranta ce. Eh, nan gaba ba zai sake ba. Ba zai.
Wa alaikum assalam. Nazir. Alhamdulillah. Alhamdulillah malam, kaga Nazir.
Kai. Wa karɓo ka?
Zubi ce.
Wa? Zubi? Wace ce kuma Zubi?
Uwar ɗakin Alawiya.
La ilaha illallah. Kin ji ko? Wai uwar ɗakin Alawiya. Yarinya da aka ɗaure ta, da aka ɗaure ka a kanta. Sannan kuma yanzu ka dawo kan uwar ɗakin ta.
Baba, ba fa ita ta.
Kada Allah ya musu. Za ka yi mun musu ne? To bar ka ga in gaya ma. Ni na san matakin da zan ɗauka a kanka.
Nazir, ka gani ko? Ka ɓata ran mahaifinka. Yanzu ya ce ya san matakin da zai ɗauka. Yanzu aka san wani irin matakin da zai ɗauka? Haba Nazir.
Guys.
Maza.
Ya ne?
Maza gumbar dutse.
Eh, ya ne guys, wai ya me labari ne?
Eh, labari ɗaya ne.
Shine dama gidanku za mu je. Malam Habu ne yake son ganin ka. Ka gane? Sai gashi mun same ka a nan.
Can ta matse mas. Ni fa na gaya muku eh fa na riga na gama school fa. Ko ma kun sani fa.
Haba yake. A ce duk ƙoƙarin da Malam Habu yake yin a kanmu sannan ka watsa mai ƙasa a ido?
Ku fa duk ba ku gane ba, mutumin nan ya bunƙasa fa. Ko kashi ne suke kwararo mai ba gani ba sai wani takama yake yi.
Yake. Ya wai mai sirrin ne?
Ku ba ku gane ba ne ba, ku fa na fuskance ku kun fiye fa zaulaya ta fa.
Ai kawai fakin za mu yi mu koma gidansu.
Allah.
Allah wallahi.
Ah guys, wai ina anaconda ya shiga ne?
Kai? Rayan nan fa a break fa ce min fa yana zuwa fa har yanzu. Ko ina ganin ko ya biya ya gurin baban Iyabo, ka san baya son ya misin amala.
Ka san a titi ne yaron fa. A titi ne. Yanzu dai kamata ya tunda mun riga mun gama sharing din maganganun mu ko mu tare gidan Alhaji Sani. Mu gaya mai cewa fa an dafe mu. Ko ya gani.
Eh, haka fa maganar ka take. Amma kun san me ya kamata koyi mu dan biya wani waje daga nan.
Ka ce an samu harka a ƙasa. Eh?
Zafa.
To mu wuce. Eh to mu je kawai mu sashi.
Wayo Allah la hawla wala quwwata illa billah. Wayo Allah ya guda.
Ya dai mai gida lafiya me ya faru?
Na taɓa shi ne ban gani ba.
Amma dai wallahi mai gida kai dai rago ne. Daga wannan ƴar ta taɓa ka hike ne ka hau ihu ka tayar min da hankali. Kai.
Wayo Allah na wayo. Me kuma?
Tayar ta zan ɗauka.
Idan ka matso nan sana mangare ka. Za ka bani guri ko kuwa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Nan ne?
Eh.
Waye?
Malam malamu ne mun zo mu duba ɗaki ne. Yawwa. Yawwa. Bismillah.
Wayo Allah. Sannan ku dai. Sannan ku dai zuwa.
Sallau ya jikin naka?
Alhamdulillah malam malami. Sannan ku dai.
Sallau sannu.
Yawwa sani.
Ya jiki?
Alhamdulillah.
Na ji ɗantani yana ta faɗin cewa ka ƙone.
Eh wallahi.
Bawan Allah, ashe baka ji daɗi ba.
Wallahi ban ji ba.
Sannu ka dai.
Yawwa.
Mu shiga.
Eh ku shiga. Sani ashe ku za ku kama ɗakin.
Wallahi mu za mu kama.
Eh sannu. Sannu ku.
Ai, ki ma ƙyale su. Ɗaki dai tun da dai wani ɗaki da zama na duniya ba na kiyama ba, ai ya isa.
Ku da kuke marayu, ai duk abin da aka samu godiyan Allah ake yi. Shi abin duniya, duk abin da aka samu haƙuri ake yi. Ku da kuke marayu ban Allah ba gode wa Allah ba.
Umma wannan fa ginin mutan da ne. Gaskiya a'a.
Ke rabu da ni. Kan na sake jin bakinki. Kai ma da kake da hankali, kan na sake jin bakinka. Ai duk abin da ta faɗa ba mamaki. Ai ka tahi mu shiga ka ko? Bayar Allah sannu. Yawwa. Ka tahi mu shiga ɗaki na ce.
Babu inda zan ɗara daga nan.
To, salau mu mun gama kuma zan.
To malam malami, za ku tafi?
Allah ƙara lafiya.
To baiwa Allah, sauka lafiya. Sauka lafiya. Shikenan kuma ko?
Eh shikenan.
Yanzu wa'annan mutane ne su tare a wannan ɗakin. Ta cunkus ɗakin tsumma.
Assalamu alaikum. Alabu.
Wa alaikum salam. Ya Bello.
Na gajiya.
Bismillah, zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kare na gajiya. Ya gida, iyali?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau. Madalla. Dama game da magana da muka yi da Hajiya Iya ne dangane da zancen aurenka. To amma a ranar sai na kamar ba ka son zancen.
To ai kun ga haka yayi kyau. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma abin da na ga ya kamata ba, zan ba ku wata lamba ta waya da za ku riƙa kirana da ita nan gaba, ko da wata matsala ta faru. Yana da kyau ana ɗan cancanzawa.
Haka ne, Alhaji.
Na ji daɗin aikinku. Ina Anaconda ne?
Ya je anguwa ne, amma ya san da zuwan mu, ya san za mu zo.
To ya san za ku zo? To ba komai. Ya aka yi ne?
Aha, Alhaji, yanzu babu wani motsi, sai bacci kawai muke yi wallahi.
Akwai aiki. Akwai aikin da nake so ku yi mun. Ka gane? Mugu na fitowa za ku fara aikinku. Saboda ba na so abin da ya faru a baya ya sake faruwa. Yanzu ka ga ga zaɓen ƙananan hukumomi yana ta gabatowa. To so muke duk gaba ɗaya mu kwashe, ba za mu faɗi ko kujera ɗaya ba sai an kawo ta. Idan babu tsoratarwar, babu firgita, a to ai me ma, ai ba za, ai sai mun nuna musu muna nan ai. Su san akwai mun, to su da kansu za su saduda.
Za a yi duk abin da kake so wallahi Alhaji. Komai za a yi shi wallahi Alhaji.
Na sani ai.
Komai da komai. An gama Alhaji.
Ai ba na jin ku ai, ba na jin ku.
An gama Alhaji.
Bari mana, menene? Yi maganar ka. Me kake so ka ce?
Alhaji, dama cewa ne wai yaushe mugu zai fito ne?
To ban so in yi wannan maganar yanzu ba. Insha Allahu mugu zai fito yau. Yau mugu zai fito. Kuma yana fitowa kamar yadda na faɗa. Aiki za a kama fafur ba hutawa.
Alhaji.
To ya aka yi?
Alhaji, yaushe Oga Goje ya dawo ne Alhaji?
Wannan magana to. Goji nan ba da daɗewa ba zai dawo. Dan ma na ba shi wani aiki ne ya gama wanda ya je. Shi yasa amma tuni da yana nan. Gab yake da dawowa. Zai zo. Ƙwarai kuwa. Abin ne ai a hankali ake bin sa mataki mataki.
Gaskiya ne Alhaji.
Alo? DPO?
Al'amarin ne ina ganin gaskiya sai haƙuri. Haƙuri ake yi. Rashin auren gaskiya yana haifar da matsala. Dalilin yi shi ne akwai rashin lafiya, akwai wata lalura babba ko mutuwa da sauran makamantan irin wannan. Za su iya faruwa. Kaga amfanin auren kenan. To amma idan an yi auren, duk wannan wasu matsaloli da yake suna damunka, ai duk masu wucewa ne. Malam Abu. Ko da haka daurewa za ka yi, ka yi auren.
To, ya Bello, ni matan wannan zamanin ne tsoronsa nake ji. Kar ka je ka ɗebo abin da zai kama matsala ne a rayuwa.
Malam Abu kai. To yanzu abin da za a yi. Ni zan tsaya ma akan duk matar da za ka nema da aure.
To na gode ya Bello.
To masha Allah. Kuma zan tafi. Idan Hajiya Iya ta dawo, ka gaya mata zan dawo ko da daddare ne, ko lokacin da na samu zuwa. Don Allah ina da wani muhimmin abu za mu tattauna da ita.
To insha Allah zan faɗa mata, zan faɗa mata ya Bello.
Amma don Allah kai ma ya kasance fa kana gurin.
To za a yi hakan insha Allah, za a yi hakan ya Bello.
To madalla. Ni zan koma.
To madalla.
Kina ina? Ye? Ladungo?
Na'am malam, lafiya?
A shi kenan kin ba da ni ma makaɗin na galgal. Ina ta fama yi maki magana a kin je kin girke kin yi banza da ni ko? Kullo kayanki. Ki zo ki kama kafa. Ki tafi tiriyan tiriyan sai kin je ɗan durumi kin je kin dawo da alawiya algunguma.
Ɗan dirmu fa kace malam.
Ko shakka babu.
Yanzu da yamman nan malam,
Ka sa nan ƙulla kayan tafi ɗan dirimi?
To kina nufin ba za ki je ba?
Gaskiya ka yi haƙuri malam. Ba zan samu damar zuwa ba.
Gabe gabe. Ki fito ƙarara ki ga min wannan magana. Ladungo? Ye? Lalle karin ki kai tsaiko wallahi. Gashi ki zo ki zama min da mutunci na da kimata da mutunci na. Da karama irin wacce Allah Ubangiji ya mani ki zo ki zuban mana ita. Bawan Allah na Malam Bello, Malam Bello direba. A nan gurin da gaskiyarsa da komai amma na fitittike. Na zo na bursuna fuska ta toka. Na nuna masa ban san wannan magana ba. Wannan yar bantan uba, wannan yar kwainanuwar. Har ne mata ta tona min asiri a gabansa. Eh, in ke ba za ki je bikin tubure? Kina ne ma ki tona min asiri? Ki tona min silili? To ai Aminu yana nan, alhamdulillah shi ya je ya dawo da ita.
To ina ma ka ga Aminu? Ballantana har ka samu damar aikensa wani wuri. Ko ƙeyarsa baka gani ba.
In ban gani ba ai na san inda nan ina fita, nan ina fita insha Allahu. Zan je zan samu Aminu in zo in ce Aminu je ka dawo da ƴar uwarka Alawiya. Kuma bari in ga miki. Kwaran kucin gajin jimari kin gane ko auren Alhaji Nuhu mutumin arziki ba wanda ya sai hana wannan auren. Bari in ga miki ƴar bakin ciki.
Wannan abu kai fa ya kamata ka yi shi da kanka. Kai ya kamata ka sa takalmanka, san ka alkafa, tiryan tiryan ka tafi ɗan dirmi. Girma girma itusar baƙo, ka ɗauko Alawiya ka taho da ita, malam. Amma ka gani ba cikakkiyar lafiya garan ba. Aminu kuma tun yana jinjiri rabansa da garin nan. Ƙarshen ta a tura shi ya je ya ɓata malam. Don haka wannan aiki kai ya kamata ka yi shi.
Ba taɓa sani ke awon igiya ba ce. Ai da ke kin san dalilin da ya sa ba zan koma garin nan ba ko?
To ban da abin kamala. Ai shekaru sun ja. Waye zai tuno wannan magana ma yanzu dan an ganka? Ballantana har a ce ga zance ga magana. Eh? Ai abin da aka yi an riga an yi. Ba wanda zai ganka ice.
Saurare ni da Allah. Idan ma ya manta, ai mai da fa zai manta ba uwar gida. Yanzu ba wannan magana muke ba, magana Alawiya muke yi. Kuma kulelan kulelan ki uwar gida kar ki kuskure yaran nan. Yaran nan su san wannan magana. Ina fata kina ji na. Kar ki kuskura, wala yaran nan su san abin da ake ciki.
To, yanzu dai malam ai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko ya tafi da ka ko ya dire da kafa. Ni dai ka ga shiga ta ɗaki. Na gaya maka ba zan samu damar zuwa ba.
To, shikenan wato in je in yi wacce zan yi ma ko? Ko?
Yau Nazir ne a shagon namu?
Wallahi Hajiya Zubi, cewa ne dai ya kamata in zo in miki godiya na abin da ya faru nan.
Allah sarki, to bismillah ka shigo mana.
A ai ba wani matsala, da ma kin banni daga nan da yake ba wani ɓata lokaci zan yi ba.
Kai me yasa ko da yaushe idan ka zo wai sai ka riƙa rabewa sai ka ce wani bako? Abin da kai yanzu ka zama ɗan gida. Ai bai cancanta ka riƙa rabewa ba, kamata ya ka shigo. Ka shigo ciki kawai. Shigo shigo mana. Shigo shigo mana. Haba, ya za a ka tsaya a waje? Haba, sai ka ce wani bako? Haba, bismillah zauna mana.
To shikenan, na gode. Thank you.
Sorry, ba na minti ɗaya.
Ok, to shikenan. Ba wani abu.
Kai ya ne gayu?
Sai oga
Barka da dawowa cikin harka. Kai kauce ta. Kun manta da ni a wajen lakwaye? Tuntuni ku je ku samu Alhaji Sani ku gaya mai a fitar da ni. Amma shine har da wani share ni ko?
Oga mugu. Kai idan ka san irin faɗi tashin da muka yi daga mun ga ka fito. Mun je gidan Alhaji Sani ya fi sau 10 fa.
Haka ne wallahi. Da Alhaji Sani ya bugo waya, lakwayen nan har wani sara mun suka dinga yi suna eh ya ne.
Eh? Oga mugu. Kafa ka shararo ta fa.
Kai.
Easy.
Ni sa'anka ne?
Easy. Easy oga mugu, easy, easy.
To ba to yanzu ya aka yi ne, ai na zata share ni kuka yi. To me zan samu yanzu?
Ga ai akwai harka. Akwai babban harka ina zuwa.
Nazir kenan. Ai ka yi godiyan nan tun a baya.
Kuma ka cancanta a yi maka haka. Abin da ya fi haka ma zan iya maka. To ma in ban maka haka ba, me kake so in maka? Don haka ka daina gode ni.
To Hajiya Zubi, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Zan wuce.
A'a, ya kake sauri haka? Ka saki jikinka mana.
Wallahi ina da uzuri ne. Akwai wajen da nake so na je. So shi yasa kika ga nake ɗan hanzarin nan.
To amma sai ka saki jikinka kawai, na ga kaman baka saki jikinka ba ne. Wai ma in tambaye ka, ba ma wannan ba. Ya magana Alawiya?
Alawiya? Ai ni yanzu duk wani abin dai akan Alawiya ne na ɗan dakatar da shi for now gaskiya.
Dama Hausawa sun ce faɗuwar wani tashin wani.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ya baba kai, me ka zo yi wa inna ta ne? Eh, ina tambaya ka, me ka zo yi wa Za ka fita ko eh sai ne ma illa.
Kai, kai, Aminu.
Yanzu ko me yasa abin da ba wuta ba?
Kai wa kanka faɗa. Ilimin nan da kake gani fa haske ne na rayuwa, kuma shine garkuwar ɗan adam. Ya kamata kai kanka faɗa, ka yi amfani da damar da Allah ya baka. Matsawar kana ƙoƙarta wajen neman ilimi, rayuwarka za ta kyautata.
Kar ka yadda da mai yin gardama.
Buntalo, ko a zuba miki shayi ne?
Yau ba binta da kadan ke shawar ta sha shayi da irin wannan jijjigin safiya ba. Ka gane ko? Wallahi baban bintocin ma. Yadda ya kwana cikin suna kiran ciro ma, ai ya kamata a ce dan kasa cikin sa dai.
Daɗin Kowa.